Hussein alaihi salam ya girmi wai dan wani ya ɗauko ya adda ya yi maka ne haka ce wai ya kai ba san shi ba ne, shi ya sanya yake ji, kai imanin ka ne bai zo wurin ba. Ku kalli wannan sha'irin da taka wuta da muke magana yanzu. Na gaya muku wallahi babu karko ba laya, tsaban imani ne da narkewa a cikin kadiyar Ashura suke taka wannan wuta. Aka yadda ka mutu dan kumshin kuɗinka, balantana Imam Hussein alaihi salam. Saboda haka wannan 'yan siyasa ne suke kawo muna fauda a cikin sha'anin mazhaba, suna isdarin fatawoyi marasa kan gado domin burge waɗansu. Ba mu da sha'ani da wayannan abubuwan. In buƙatar ya kama ku muna iya faɗin marja'i bayan marja'i, marja'i 120 da wani abu, wa'anda duka sun yi fatawa da halaccin tadabiri. Khalas. Daga babu ruwanmu da wani da wata hayaniya, wani dan hayaniya kaza kaza kaza. Waye saka kuma? Waye ci da saka sai kai tadabiri? Waye ce maka? Wanda ya ji ya kai mustawan ya yi ya ce ya nisa. Khalas. Shi ya sanya yake jin kadiyar. Kai baka kai wurin ba ne. Shawo mu ruhe layin nan mu je wannan tambayoyin kwara biyu. Bari mu
Eh, babu damuwa, lokaci ya riga ya ja.
Eh, bari mu danna su kenan, bari mu ji su. Ah. Okay. To ai
Assalamu alaikum. Sunana Hussein Fata daga Kazaure, Jigawa, Najeriya. Gafata malam, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. A ci gaba da bukukuwan munasabar Ashura ta al-Imam Hussein alaihi salam da ake a faɗin duniya. Mun san akwai tatbir, akwai ma'atam da koke-koke da mu'mini suke yi domin tuna musibar da ta faru ko ta sami Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Akwai wata za mu iya cewa al'ada ce ko kuma za mu iya ƙirga ta a cikin bidiyoyi daga cikin bidiyoyin addini, ko kuwa shi ma za mu iya saka shi a cikin tatbir. Ba komai ba ne illa mun ga a yankin Pakistan da India suna bukukuwa na taka wutar wuta ta ruru sosai, ta ruruta sosai, yara ƙanana da manya su duka takawa suna wucewa. Shin wannan muna kallon shi a cikin abin da ya dace kuma za mu ƙirga shi a cikin ma'atam ko afuwan tatbir da muke yi da muke ake yi a cikin kwanakin Ashura, ko kuma za mu ƙirga shi a cikin bid'a daga cikin bid'o'in addini? Sai na ji daga Malam Sha.
To, wannan tambayoyin daga farko akwai gyara a cikin yadda Malam Husaini Fata Kazaure yayi ɗarhin wayannan tambayoyi, hususan ambaton marasim ɗin Ashura da bukukuwa. A ɗabi'an kalmar Hausa an ce buki murna ne, ko aure, ko suna, ko samun wani abu wanda za a yi farin ciki shine buki. Da haka ambaton kalmar buki ɗin a ɗarhin tambayan shi kuskure ne. Ya zo da magana akan sha'ira, yana cewa kaman taka wuta da ake yi a wani ɓangare na Pakistan, India da wasu ƙasashe na Asiya da suke sha'ira irin na taka wuta, ya ce al'ada ne ko bid'a, ya ce ko za a sa su a cikin tadabir. Duk wannan dai Sheikh ya cakula tambayoyi a nan, amma abinda muke iya fahimta yana tambaya ne akan taka wuta da ake yi. Na'am, wannan taka wutan da ake yi da abin da shahi tadabir da buga jiki da sarƙa, dukkanin waɗannan ababuwa ne waɗanda malumanmu suka yi magana a kai. Amma kafin in je ga zancen shi taka wuta ɗin nan, na ɗaya mu sani ba asiri ne ba, ba wai suna yin unhwani da wani asiri ba ne ko sihiri. A'a, tsaban yaƙini ne da narkewa a cikin kadiyan Husaini, wani abin al'ajabi wanda ya zuciye shi ta tsaya tsaf, wallahi sai ya taka wutan nan da ta ƙona shi, ba karho balaya. Amma ko da ka ci rabin tahiya, wannan darajar da imanin ka kai game da Imam Husaini ta sabka, wallahi konewa kake yi. Kaga inda a ce wani magani ake shafawa ko kuma akwai wata laya da ake damawa, sai a ce abun ya zama al'ada, ya koma wani ɓangaren sihiri. A'a, ruhi ne ke narkewa a cikin kadiyar Husaini alaihi Imam Husaini alaihi salam. Sadda mutum ya kai wannan gayan, sai su taka wuta mata kona su. Su suka san iya level ɗin da suka kai, sai su taka mata kona su. Kuma wani zai iya takawa din farkon tafiya lafiya kalau, amma kafin ya sako wutan ya kona shi, saboda zuciyar ya yi rawa da abin da ya kama da wannan.
Akwai maganganu da maluma suka yi a nan waɗanda ake kira ash-sha'air al-husainiyya wa darab. A samu wani sha'ira tadabir, sarƙa ko bugun ƙirji wanda har zai iya sa mutum ya cutu, ko kukan da ya ƙure maneji wanda zai iya sa mutum ya cutu, da irin taka wuta ɗin. Me hukuncin sha'ira wanda aka dangana da Ashura da waƙin Ashura a mahangan malamanmu? Mu koma wannan littafi mai taken muhadaratu, mai taken ash-sha'air al-husainiyya bain al-asalati wat tajdid. Wannan littafi muhadaratu ne na samahatul Ustaz Sheikh Muhammad Sanad. Yayi magana mai yawa, amma za ni dan bubbugo in tsakuro in su abubuwa a gurguje. A wannan littafi daga wajajen shafin takarda na 330, na 330 da 33, inda ya yi ma'unwani na ajihatu as-sadisa, ya ce ash-sha'air al-husainiyya wa darar. A samu wani sha'ira ta Ashura amma tana iya cutar da mutum, wala Allah ma mutum na iya mutuwa akai, wala Allah mutum na iya rasa wani ɓangaren jikinsa akai, wala Allah mutum na iya haɗuwa da wata matsala a lafiyarsa. Shin sha'ira mai irin wannan halin halas ce ko haramun ta haranta? Shi ne ke cewa Albasu fi jiha as-sadisa fi sha'air al-husainiyya, bincike a jiha ta shidda a cikin sha'air na Imam Husaini alaihi salam, wa hiya masarul jadal, ya ce abu ne mai tayar da jayayya wan naqd wal ibra. An samu kullawa da warwarewa a irin wayannan sha'air wayanda ke sawar zahiri dan adam yana iya cutuwa, wala Allah suna iya kai ga halakar rayuwa, wala Allah yana iya zama sababin ya haɗu da wani damuwa na rashin lafiya da abin da yayi kama da wannan. Yake cewa an samu kullai da warwara a cikin saka na al'am da waɗanda suke dunal khas, banda khas. Al'am ahli sunna suke da wannan rudun, shi'a ba su da wannan. Wanda ya zo daga baya 'yan siyasa ne suka yi fatawan haramcin tadabir, babu dalili ba hujja, ya zama hitina yanzu a duniyar shi'a. Kake ganin waɗanda ba sai da aka yi ba sun an sa su rudu, amma duniyar shi'a ba ta da me da suna matsala game da irin abin da ake yi na sha'air ɗin Imam Husaini, waɗanda a cikinsu akwai cutarwa ga gangan jiki ga mai. Sai ke cewa wa huwa basu ad-dararu allazi yahsul, bincike ne na cutar wadda ke iya saduwa ga mutum bi sababi sha'air al-husainiyya, saboda yayi wani sha'air na Imam Husaini, wa abrazu zalika fi aqsamil iza, ya ce mafi bayyanan irin waɗannan aza na Ashura a rabe-raben aza'in da ake na Imam Husaini, ya ce allafam akwai na marin kumatu, walladam da dukan ƙirji, bi shiddatin da tsanani, wal buka da kuka. Mun ji wannan ko? Na'am. Yace wasiya da kwallowa hatta al-ighma, har ya kai mutun ya suma, wa darbu bi salasil da dukan jiki da sarƙoƙi, wa tadbir da tadbir wanda ake yi a ɗan sari goshi kaɗan ko kai kaɗan jini ya zuba, wa ila ghairi zalik min al-aqsam, ya ce da wani wannan na wa'anda bai ambata a nan ba. Wa jami'u fiha huwa darar al-hasil, abin da yake jami'a nan shine cutuwar da ake samu min jarra'i iqamatil iza, daga tsayar da wannan iza'i din ana cutuwa. Eh, to ina hukunci idan mutum yayi wata sha'ira ta Imam Husaini wanda ke iya sabbaba mai rayuwarsa ta halaka, ko wani gaban jikinsa ya samu tawaya, yalla ya jayo mai a falle mai hannu ya lalace, ko kafa ta lalace sai an yanke, ko wani rashin lahiyan da yalla ya mazan ajalinsa, to ina hukunci a sha'air ma'adara? Yace wajhul awwal shine faɗan Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah subhanahu wataala ya ce kar ku jefa hannuwanku zuwa ga halaka. Amma shin wannan ayan da Allah ya ce kar ku jefa hannuwanku a cikin kawukanku a cikin halaka, yana iya zama wa dalili qat'i cewa duk wata sha'ira wadda a cikinta akwai addarar ga rayuwar mutum mai yi ta haramta da la'akari da wannan aya? Amsa, a'a, ba haka ba ne. Akwai wata ƙa'ida, ita ce ƙa'idatu mu'aradiyatul halaka fi sabilil fadila. Ƙa'ida ɗin Gittawa ga halaka domin fadala. Duk da Allah ya ce kar ku jefa rayukanku ko kawukanku zuwa ga halaka, amma akwai ai ka'idan addini, akwai ka'idan in gitta mahalaka a hanyar fadala. Zai yi da waccan aya ka ce ba za ka je jihadi fi sabilillahi ba, tunda ana iya harbe ma kibiya a ijiya ta ɗebe, ana iya falle ma hannu, ana iya ɗebe ma kafa, ana iya katse ma kai. Duk da ga wannan ayan da ke cewa kar ku jefa rayukanku a cikin halaka, ba ta zama dalilin da ya hana a tafi jihadi, duk da ana ihtimalin ana iya kashe ka. Akwai ihtimalin ka dawo babu ijiya, akwai ihtimalin ka dawo da gundulallen hannu ko kafa. Duk yaƙi ya gadi wannan. Amma tun da girman kare kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah girma ne na kare addinin Allah, an zo wajen magana na kare na yaɗuwar wanzuwan addinin Allah, shi fadala ne nan an yarda a gitta rayuwa ga halaka. To a bisa ga irin wannan ma'aunin, malam ya zuba bayanai masu yawa, amma ba mu da lokacin karanta su, amma za mu iya ɗan ansa ga abin da ko misalai ga abin da yake iya sa mu gane ko mai tambaya ya gane cewa yin hakan ba illa ba ne. Misali akan ka'ida ta ma'udiyatil halaka fi sabilil fadila, na gittawa halaka ta hanyar fadala. An yarda ka kare, ka ba da rayuwarka dan kare rayuwarka ko dukiyanka ko iyalinka, duk da akwai ihtimalin sadda wani ya zo yana son ƙwace dukiyanka a yi aika shiga. To misa baka aiki da waccan aya ga ku jefa rayuwarku a cikin halaka, sai ka yadda dukiyan ko ka sallama ka ba da gari? Addini bai da wannan ba. Sai aka ce ka yi muƙawama, ka yi muƙawama. Yin wannan muƙawama ko da zai kai a kashe ka ko halakan wani ɓangaren gangan jikinka, wannan mu'ardiyatin ne, mu'ardiyatil halaka ne fi sabilil fadila. Gitta ma halaka ne ta hanyar fadala. Me fadala? Shine kare iyalinka, kare mutuncinka, kare dukiyanka. Anan an yadda a ba da jini, a ba da rayuwa. Mu kalli makokin Annabi Yaqub alaihi salam bayan da ya rashi annabin Allah Yusuf. Yaqub alaihi salam ba yana kuka ba ne dan mujarradin Yusuf ɗansa ne, yana kuka ne saboda Yusuf annabin Allah ne, shi hujja Allah ne, yana shaƙa, yana kalla, yana ji tare da shi abin da baya ji ga sauran 'ya'yansa. Da ya rashe sa, sai Allah ya ce wata walla anhum wa qala ya asafa ala yusufa wa biyadat aynahu min al-huzn fa huwa kazim. Sai ya juya ya ba su baya, ya ba 'ya'yan baya, yana cewa ya bakin ciki na akan rabuwa na da Yusuf. Allah ya ce wa biyadat aynahu, saboda kuka idanun Annabi Yaqubu sun yi fari. Shin ashe wannan kukan da Annabi Yaqubu ya dinga yi har idonsa suka ɓace, suka lalace, suka yi fari, ba cutarwa ce ga rayuwa ba, ba illa ba ne ga rai, bai yi ma Annabi Yaqub illa a lafiyarsa ba, amma akan mi ya gita rayuwa nai har ido ne suka yi fari suka lalace da Allah ya ba mu labari? Saboda hanya ce ta fadala ta shauƙin hujja Allah. Annabi Yusuf alaihi salam, Allah bai zarge shi ba, ya ce Yaqub, ya ka jefa kanka a halaka akan Annabi Yusuf? Kukan ya wuce maneji har ya kai ido sun ɓace. Ashe in Annabi Yaqub alaihi salam ya yi kuka akan Annabi Yusuf hujja Allah har idonsa suka ɓace, me zai sawar a ce sha'ira wadda za a yi kan Imam Husaini wadda take da darar ta haramta? Ga Annabi Yaqub alaihi salam ya yi kuka har idanuwansa sun yi fari, kuma abin da ƴaƴan da jikoki su gaya mai, qalu tallahi tabta'u tazkuru yusufa hatta takuna kharadan aw takuna min al-halikin. Sai ba za ku ce ba, mun rantse da Allah, in dai zaka dawwama a haka kana ambaton Yusuf kullum kana kuka, to ƙarshe dai zaka zama wa wanda lafiyan gangan jikinsa za ta zugaye, ka gitta kanka a cikin halaka, a cikin rashin lafiya, ko ka zama daga cikin masu halaka. Kenan har waɗanda aka da Annabi Yaqub sun tabbata wannan kukan yana cutarwa ga Annabi Yaqub, amma ya haramta tunda akan Annabi Yusuf ne annabin Allah ake yin kukan, kukan ya haramta?
A bai haramta ba malam.
Wannan ɗaya daga cikin wayannan misalan da zan badawa kenan. Daga shaidan da za mu ƙara bayarwa akan wannan, Kukan da Imamu Ali Zainul Abidin alaihi salam yayi tsawon shekara 40, duk sanda ya ga ruwa sai ya yi kuka. Har sahabansa da mawalinsa da shi'ansa suka ce masa, inni akhafu alayka an takuna min al-khaliqin. Wani badaren bawan sai ce, ina ji ma tsoro ka halaka sayyid. Qala, sai ce, inna ma ashku basi wa huzni ila Allah. Yace a taƙaice ina kai karan bakin ciki na da bacin raina ne zuwa ga Allah, wa alam min Allah ma la ta'lamun. Yace inni lama azkur masra bani Fatima, ni bazan taba tuna mafada inda aka kashe ɗiyan Fatima ba, illa khanaqatni li zalika abra, face sai hawanya ta shaƙe ni akan wannan ta zubo mini. Kaga ashe Imam Zainul Abidin alaihi salam yayi kukan da aka yi yaƙini ya gita rayuwa ta ga halaka, amma da ke yana yin kukan ne dan Imam Husaini alaihi salam, bin zargi ne?
A ba bin zargi ba ne.
Me yasa Imami bai rage, bai sassafta ma kai ne ba dan kare je wa rayuwa ta a cikin halaka? Bai san abin da aya ke karantarwa ba ce kar ku jefa rayukanku a cikin halaka? Wa ya bi sanin tawilin ayan? Mu kalli lokacin da Imamu Ali alaihi salam yayi wata huɗuba. Wannan huɗuba yana magana akan muminai. Sai wani almajirinsa, shi'ansa, ana kiransa Hammamu. Sai Hammamu ya ce wa Imamu Ali, ƙara min bayani. Da Imamu Ali ya ɗebo gwalagwalan jawabai na akwatin gidan manzon Allah ya zuba mai sifan muminai, Hammamu sai ya yanki jiki ya faɗi, wallahi nan ya mutu. Wa'azi ya ji. Sai Imam ya ce, na ji mai tsoron haka. Kenan kamin Imamu ya yi lihaz, yana da mulahazan wa'azin na iya kashe Hammamu. Ya zubo mai shi, ya bar duniya. Wannan abin da Hammamu ya tambaya da wannan jawabin da Imamu ya zuba mai ya zan silar halaka tai. Ana yi tibarin Hammamu ya halaka kai ne? Shahada ne, mutuwa ne ya yi saboda me? Saboda ya ji gayan wa'azi. Mun ji wannan? Akwai wani magana da Imamu Ali ya yi inda lokacin da Muawiya ya yi tawaye, ya dinga da sojoji ne suna yakan gefe-gefen ɓangarorin da Imam Ali ke riƙe da shi. Har yake cewa, wa haza akhu Ghalib qad warada khailuhul anbara. Yace ga dan uwan Ghalib daga sojojin Muawiya ne, ya ce na ji dawakansa sun kawo hari a Anbar, wa qad qatala Hassana bin Hassana al-Bakri, har an kashe Hassana dan Hassana al-Bakri, wa azala hiya lakum an masalihaha. Na samu labarin an kore dawakanku, ma'ana an kore sojojinku daga wuraren da suke tsaye suna gadi, suna duty. Yace wala kada balagani, lalle labari ya iso mini, annar rajula minhum, wani mutum daga rundunar Muawiya da ya kawo hari a cikin ɓangaren da nake mulka, kana yadkhulu ala al-imra'a al-muslima, yana kutsawa ya je gun mace musulma, wa ukhra al-mu'akhida, ya kuma fada, wani ya fada gun wata mace wadda take kahira amana ce, fayantazi'u hijabaha, ya ƙwace mata hijabi, wa qulabaha, da mundayanta, wa qala'iduha, da sarƙoƙinta. Ma tamna'u minhu, wannan matar ba ta iya hana kanta ga wannan sojin Muawiya illa bil istirja'i, kawai abin da ta iya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa istirham, da neman rahama, tausayi. Yace sun mansarafu wafirin, sai sojojin Muawiya suka juya cike da ganiman da suka sata, ko in ce suka juya sun saci, sun kwaci kayayyakin talakawa na daulata. Yace ma nala rajulun minhum kalamun, wani mutum a cikinsu bai samu wani rauni ba, kowa ba a hana ba, lahiya lau suka koma. Wala uriqa lahu damun, ba a zuban ma ko ɗai daga sojin Muawiya jini ba. Sai Imam ya ce falau anna imra'an musliman, da a kaddara a ce mutum musulmi mata ba da haza asifan, in ya ji wanga labari ya mutu dan bakin ciki, ma kana bihi maluman, ni ba zan zarge shi ba, bal kana bihi indi jadiran, zan ce ya cancanta in mutum musulmi ya ji wanga labarin cin mutuncin da sojojin Muawiya suka yi ma musulmi, in ma ya mutu ya dace ya mutu. Kaga ashe akwai wa'insu mawaƙif wa'inda kore zai halaka in akan mukaddasatu ne, akan fadila halas ne. Mu je a gurguje daga ƙarin misalan da za mu iya badawa a nan wanda yake nuna sha'ira Ko in ta haɗu da abin da yake zama halaka ko cutarwa ga rayuwa, ba illa ba ne, halaka ne a bisa hanyar fadala. Abin da Fadima Zahara salamullahi alaiha ta yi bayan alfaji'a al-kubra ta shahada Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kukan da ta yi wanda ya agaza a wajen gaggauta shahadanta, dan me ta yi wannan kuka? Na ɗai kuka ne muqaddas, tana yi ne akan rashin Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, tana yin sa akan zaluncin da aka yi musu, tana yin sa akan kaico da ya faru ga musulunci, ga addinin babanta za a bata shi. Wane ne zai ce muna kukan da Fatima Zahra salamullahi alaiha ta dinga yi bai cutar da ita ba? Bata san waccan ayan kar ku je wa rayukan zuwa halaka ba? A wanga abin ya dace a halaka dan shi. Aikin da Arribab matar Imam Husaini ta yi tun da aka kashe Imam Husaini, bata taɓa shiga inuwa ba, bata taɓa tsayawa ƙarƙashin wani ruhi ba. Da zafin rana da hunturun sanyi, matar Imam Husaini tun da ya yi shahada bata koma zaunawa a cikin inuwa ba, da ɗari da sanyi, da ɗari da zafi da ruwan sama a kanta suke ƙarewa. Ita nata sha'ira kan Imamu haka ta yi. Yanzu dan Allah, mutumin da aka ce ma ko da namiji ne aka ce ya rayu, ya daina shiga ƙarƙashin ruhi, ya daina shiga ƙarƙashin bishiya, da lokacin zafi da lokacin sanyi da lokacin ruwa, ai kai ka san zai biya mai tsada. Haka matar Imam Hussein alaihi salam ta yi. Ai wannan gitta kai ga halaka ne. Wani mai fatawa ya ba mu fatawan cewa kisan kai ta yi ta halaka kanta haramun ne? Dan wa ta yi? Dan hujja Allah ya cancanci a mai haka. Mu koma a ziyarar nahiya al-muqaddasa da Imam yake cewa wala abkiyannaka badala dumu' dama. Wallahi Imam, zan yi maka kuka, zan yi kuka akan ka badala dumu, marmakon hawaye ya sauka jini zan zubar. Kana ganin ashwa'i Imam ya faɗi wannan magana? Yanzu sahibul asar zamani kawai ya faɗi magana ne, ashwa'i bai aikatawa. Yanzu Imam sahibul asar bai hitar da jini, faɗi kawai yayi ko yana fitarwa?
Dole yana fitarwa.
Dan in bai fitarwa, wal iyazu billah, kenan ya ga abin da bai aikatawa. Dole da ya ce wala abkiyannaka badala dumu' daman, dole yana fitar da jini. Fitar da jini cutarwa ne ga rayuwa ko ba cutarwa ba ne?
Cutarwa ne, cutarwa ne.
Duk wa'yan ga dala'il suna gwada muna halascin yin tadabir ko taka wuta ko buga sarƙa a jiki ko abin da zai sa ka suma ko ƙafa za ta falle ko za ka rasa ijiya kan Imam Hussein halas ne. Domin hanya ne na fadla. Kuma wayan ga misalsalai da muka ba da sun isa wanda yake neman gaskiya ya gane wayannan abu. Al'amarin Imam Husaini ya bi da sha'anin adi na wasu mutane a adi na hujja Allah ne. Kuma wayannan da suke wannan sha'ira din mai tsada mai wahala ba su cutu ba, ba su cutu ba, sun cutu. La rubama baka jina sun cutu. To amma hakan ya zama haramun? La, wannan ba haramun ba ne. Saboda ka a gurguje zan iya ce maka duk wata sha'ira da aka dangana da Imam Husaini alaihi salam, iyaka iyaka ka kira ta bid'a ko biki ko al'ada. Mulhidai ne, zindiƙai, yan aqidan su, yan shi'an siyasa su ne ke sukan tadabiri. Billahi alazimu, akwai fatawa ta malami 100 marja'i da malama mujtahidai 120 wayan su halatta tadabiri. Saboda haka dan wani ya zaka yayi unwani da mulkin sa ya faɗi abin da ya faɗa, mu roma da shi ne da mu dalili muke bi, mu yan dalili ne, ba yan siyasa ba ne. Haka dai shikenan. In ka ce ai al'ummar duniya waɗanda suke yammacin duniya suna gani suna dariya, ai haji da kuke zuwa dariya ku ake yi, ba ganin ku ake wawaye ba. Ku bar zuwa haji to. Duk bature yamma wanda bai shigo addini ba yana kallon haji shirme. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne malam.
To za mu bar haji dan wani na ganin abin da muke yi shirme ne?
A'a, ba za a daina ba.
To haka ne sha'ira ɗin tadabiri babu wani da isa ya kawo mata haramci a duniyar Shi'a, sai dai in ya tashi daga mujtahidi ya koma mubtadi'i. Amma a ɓangare na bincike na ka'idodin da za a bi a yi bahasi a yi fatawa na kitabu wa sunna da hanyoyin da za a bi, babu shi. In ka ji wani mo ya faɗa, to muna mutamarji ne, ɗan siyasa ne, ƴan wahada ne masu su burge waɗansu. Dole a yi abin da yake burge wasu, bai dame mu ba.
Imam Hussein alaihi salam ya girmi wai dan wani ya ɗauko ya adda yayi maka ne haka ce wai ya kai ba san shi ba ne, shi ya sanya yake ji. Kai imanin ka ne bai zo wurin ba. Ko kalli wannan sha'irin da taka wuta da muke magana yanzu. Na gaya muku wallahi babu karko balaya, tsaban imani ne da narkewa a cikin kadiyan Ashura suke taka wannan wuta. Kuma wallahi ko kayi rabin tahiya zuciyarka ta motsa sai ka ƙone, da yawa na ƙone. Da haka duk wani abu wanda ake ihtimalin, in dai abu na fadala ne, amma ana ihtimalin ba in an yi ba za a cutu ba, ko ana ihtimalin in an yi ana cutuwa, ko ana ihtimalin in an yi za a rasa rai, halal ne. Aka yadda ka mutu dan kumshin kuɗinka, balantana Imam Hussein alaihi salam. Saboda haka wannan 'yan siyasa ne suke kawo mana fauda a cikin sha'anin mazhaba, suna isdarin fatawoyi marasa kan gado domin burge waɗansu. Ba mu da sha'ani da wa'ina abubuwan. In buƙatar ya kama kuma muna iya faɗin marja'i bayan marja'i, marja'i 120 da wani abu, wa'inda dukkan sun yi fatawa da halaccin tadabiri. Khalas. Daga babu ruwanmu da wani wata hayaniya, wani dan hayaniya kaza kaza kaza. Waye saka kuma? Waye ci da saka sai kai tadabiri? Waye ce maka? Wanda ya ji ya kai mustawan ya yi, ya ce ya nisa. Khalas. Shi ya sanya yake jin kadiyar. Kai baka kai wurin ba ne. Daga ba kai ka ganin hadarin abin kai ganin kuma ko akwai hadarin ko ana mutuwa ma halal ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ina kaman tambayoyi biyu ne ba za su ansu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah sai Allah ya sake hada mu da ku a wani zama daban ba wannan ba, in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
Shugabannin jannatin ma'awa, jagoran dukkan mai takawa a wajen begen ku ba.